Mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu kuma sun koka, ciki ma har da mutanenmu ma'aikatan kotu da alƙalai da lauyoyi da duk wani nau'i da ka sani na al'umma, saboda ɗan a matsayinmu na 'yan adam da yawa an koka kuma an tausaya. Amma ita kanta alƙalin da take wannan shari'ar, ko ta tausaya a zuciyarta, kullum muna faɗa, ba za ta kaucewa bisa ƙa'ida ba. Yanda abu ya zuwa ƙa'ida haka kawai su moto ba za ta ce wannan matar eh saboda ina jin tausayinki ko saboda abu kaza ya faru tafi ba. Kotu ba a yi mata haka. Dole akwai wasu ka'idoji da ake bi wanda shi lauya ya sani beta.
Kakakin kotunan Kano, Malam Babaji Ibrahim, barka da shigowa Murya Jama'a.
Barkanmu da wannan lokaci.
Na a 'yan kwanakin baya an yi ta kace na ce kan batun wata shari'a ta mahaifiyar wasu yara wanda aka yi ta rahotannin cewa an tsare ta kusan shekaru 2 a gidan yari ba tare da sanin makoma ba ko hukunci. An ta faɗi maganganu kala-kala. Tunda dai ga kuma an ce fasalu ahla zikiri, wai menene ainihin abin da ya faru?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne, wannan mata wato da aka kada gangar kes ɗinta, babu shakka ya ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya, ko mutane da yawa sun tausaya ganin halin da take ciki da aka nuna. Wato abin da yake na gaskiya shine bayan an gabatar da ita wannan mata da yaranta guda biyu a gaban babbar kotun jihar Kano bisa tuhumar da ake masu, tuhuma ce guda uku. Na farko akwai haɗin kai, akwai aikata jin rauni, sannan kuma akwai niyyar aikata laifin kisan kai. Waɗannan caji guda uku shine wanda aka yi mata, aka kuma gabatar a gaban wannan babbar kotun jihar Kano wanda take zamanta a Miller Road. To bayan an gabatar, ita mai shari'ar sai aka ɗauki wato rana domin sauraron wato shaidu akan wannan shari'a. Lokacin da aka dawo, a ran da aka fara sauraron shaidu, sai da aka saurari shaidu aƙalla guda uku daga ɓangaren masu gabatar da ƙara, kuma wanda bayan ba kawai ɗaukar shaida tasu ba, har ma an wato an masu tambayoyi daga ɓangaren su ainihin wato masu kariya. So bayan an yi wannan duka, bayan an yi, sai shi lauyan ɓangaren su masu kariya, ita wannan mata da yaranta, ya gabatar da takardarsa ko kuma ƙudurinsa na neman beli. Ya nuna sha'awarsa na cewa iya so ya gabatar da takardarsa ta neman bayaninsa, wato na neman beli. Ya gabatar da neman beli. A daga baya ɓangaren masu kariya, ko kuma ce ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, su kuma su ma suka yi reply, wani abu da ake cewa wato ba da martani daga ainihin abubuwan da ya faɗa, wanda a ciki zai faɗi, ɓangaren lauyan zai faɗi dalilin, ɓangaren masu gabatar da ƙara su faɗi dalilin su na ko dai suna goyon bayan a ba da belin ko ba a goyon baya. Na farko sai suka yi suka, ɓangaren masu gabatar da ƙara suka yi suka dangane da kada kotu ta ba da belin ita wannan mata da wannan yara bisa waɗansu dalilansu da suka shimfiɗa. Na farko suka ce ita kanta takardar wato ƙudirin da shi lauyan ya gabatar akwai kurakurai a ciki, wanda suna ga cewa wannan dalilin zai iya bayuwa kar a ba da, kotu kar ta ba da beli. Na biyu kuma suka ce ba a haɗa da kwafin FIR ɗin, wato takardar farko da 'yan sanda suke gabatarwa na laifi a gaban kotu, to ba a haɗa da wannan kwafin takardar ba. Na uku ma suka ce to dukkanin mutanen nan 'yan unguwa ɗaya ne, suna da shi mai ƙara da waɗanda ake ƙara da shaidun da za su zo nan gaba ma su ba da shaida, dukkanin su 'yan unguwa ɗaya ne. Suna ganin cewa in aka ba da belin wato za a ɗan samu wani tasgaro ko kuma cikas daga ainihin sauraron wannan shari'a suke. To ala halin dai duk suka gabatar da dalilansu ta fuskar doka da shari'a. A kotu da ta zo sai ta yi bayani, ta gamsu da wannan bayanai da aka yi, aka ba a ba da beli a wannan lokaci ba. To daga baya kuma sai wato aka ɗaga, an yi maganar cewa ana dogon ɗagawa ko kuma kes ɗin ya daɗe ba a ɗagawa da sauransu. Gaskiya ne, wato abin da yake faruwa shine bayan wayannan mutane sun ba da shaida, lokacin da aka sake dawowa domin ci gaba da sauraron shaidu, sai ya zamanto an tafi hutun manyan alƙalai da suke zuwa na vacation. Wannan dalili ya jawo aka yi ɗagawa, dogon ɗagawa, tun da galiban aka tafi wannan hutu sai an kusan wata 2 ma ba a dawo ba. So aka yi wannan ɗagawa, da aka dawo kuma A maimakon kaga za a ci gaba kenan, to sai ya zamanto shi ɗan sanda mai bincike wanda shi ne next wanda zai zo ya ba da shaida, shi kuma sai ya kasance wato ya tafi special assignment. Zaɓe ya zo a lokacin, an tura shi ma wata jiha ta kudu a kudancin ƙasar nan domin ya gudanar da aikin harkar zaɓe nasu na 'yan sanda. Kaga dole kuma shi ne za a ji shaidarsa. To wannan ma aka yi dogon ɗagawa. To da aka dawo na uku, kusan ɗagawa uku aka yi. Na uku kuma da aka dawo, ita mai gabatar da ƙara wanda take lauyan gwamnati ce, ita kuma ta tafi gabatar da wata ɗaukar wato jarabawa, promotional interview, wanda nan ma dalilin yasa aka ɗaga. Wannan su ne ɗagawan da ake cewa an yi, wanda dukkaninsu bisa doka, bisa ƙa'ida aka riga aka gabatar da su. To daga baya sai shi lauyan wancan ɓangare ya sake gabatar da takardarsa ta neman beli a karo na biyu. Wannan karan sai ya kira shi da cewa on special circumstances, wato wani ana neman belin ne domin waɗansu abubuwa na musamman, dalilan da zai gabatar da su. On special circumstances wato yakan zo da wasu abubuwa ne da ake so a ja hankalin kotu don ta kula da shi, saboda suna buƙatar kulawar gaggawa. Na farko ya ce ita wannan mata bata daɗe da haihuwa ba. Babu shakka wannan special circumstances ne. Na biyu kuma ya ce yaran nan dukkaninsu 'yan makaranta ne, suna zuwa makaranta. Kaga shi ma babu shakka special circumstances ne da ya kamata kotu ta duba. To a bisa fuskar doka, idan ka gabatar da wannan, ko kai kanka a common sense ma, ai ya kamata sai kuma in kawo wani abu da zai yi backing ɗin magana ta da na zo na faɗa da baki, wanda kotu za ta gamsu da shi. To a lokacin da aka gabatar da wannan, ba a gabatar da wani supporting document da ya nuna ba, wanda ita kuma kotu kullum abin da muke cewa ba ta yin abu da ka sai ka yi moving ɗinta, saboda lokacin da abubuwa suke faruwa ita kotu ba ta nan. Lokacin da 'yan sanda za su yi bincike, lokacin da za a aikata laifi, lokacin da za a ba wani abin da kotu take nan ake yi. Abin da yake zo gaban kotu, ita kuma tana tabbatar da shi ne ta fuskar jin shaidu, su ne za su yi mata jan gora har ta kai ga cimma abin da take buƙata. To a irin wannan yunkuri, saboda adalcin shari'a, sai ta buƙaci cewa a kawo mata wasu supporting document, dalilai da zai sa ta gamsu da su, wanda a wannan haɗawa ba a haɗu ba. Sai kotu ta ce ta ba da kwana 2 saboda adalcin shari'a, ta ba su kwana 2 ɓangaren masu kariya su je su shirya gidansu, su tseren ɗin yadda ainihin gidansu zai kasance, ma'ana su haɗa waɗannan takardu duka su gabatar a gaban kotu. Aka wanda kuma haka aka yi, aka gabatar da shi. A daga ƙarshe aka zo kotu da ta yi duba, tunda kotu kuma in ka kawo sai ta je ta yi bincike abin da ka faɗan nan. Misali, ka kawo takarda ta asibiti cewa ga report ɗin asibiti, ko kuma ka kawo report ɗin makaranta, to kotu ba za ta yarda da wani takarda ba sai ta tura mutanenta sun je sun ga, sun tabbatar da authenticity na ainihin wannan takarda. To wanda haka ko aka yi, aka tura asibiti aka tabbatar da zancen wannan haihuwa, aka tura wannan makaranta. Daga ƙarshe dai aka gamsu cewa babu shakka wannan bata daɗe da haihuwa ba, kuma an tabbatar da haka daga wani asibiti. Amma sai aka samu mushkila a ɓangaren wannan yara, cewa makarantar da aka ce suna zuwa, su shugaban makarantun duka sun ba da bayani wanda yake ya saba da ainihin abin da aka ce suna zuwa, cewa ma ba sa zuwa makarantar ko kuma ma drop out ne da sauran waɗansu abubuwa makamantan haka. To wannan dalili sai sa kotu da ta zo sai ta ba da belin ita wannan mata, sannan ba a ba da belin waɗannan ba saboda wannan dalili. Daga ƙarshe kotu ta sa condition, gaskiya ne, dole kotu ba za ta sa beli, ta ba da beli haka kai tsaye ba tare da ta gindaya waɗansu ƙa'idoji ba. Ƙa'idojin da ake cewa ta gindaya, bari in faɗa wa mutane su saurara. Ƙa'idoji ne guda uku. Na farko aka ce mai matakin albashi na 15. Na biyu aka ce landed property, mutumin da yake da gida nashi na kanshi wanda yake da certificate of occupancy. Kai daga ƙarshe ma kotu ta ce don a tabbatar da adalci ba wai sai certificate of occupancy ba, a'a, ko da takardar na wane ya saya ga wane, na sayar, wane ya sayarwa wane, wanda local agreement ne da ake rubutawa, ko irin wannan takardar ne a kawo. Wannan abu an yi shi ranar 13 ga watan 12 shekara ta 2023. Tun daga wannan lokaci da aka ba da wannan beli aka yi, babu wani yunkuri da aka yi aka zo ga wannan kotu don neman yunkurin a cike ka'idar belin, ko kuma don neman a sassauta wannan belin ya yi tsauri ba za mu iya cikewa ba, ko kuma a'a, mu ba mu gamsu da wannan ba, a gabatar da wani kuduri. Haka aka tsaya har ya zuwa wannan lokacin da aka fara wannan magana a kai. To waɗannan abubuwa su ne abin da suka faru. Amma abin da zai ba mu mamaki, Mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu kuma sun koka, ciki ma har da mutanenmu ma'aikatan kotu da alƙalai da lauyoyi da duk wani nau'i da ka sani na al'umma, saboda ɗan a matsayinmu na 'yan adam da yawa an koka kuma an tausaya. Amma ita kanta alƙalin da take wannan shari'ar, ko ta tausaya a zuciyarta, kullum muna faɗa, ba za ta kaucewa bisa ƙa'ida ba. Yanda abu ya zuwa ƙa'ida haka kawai su moto ba za ta ce wannan matar eh saboda ina jin tausayinki ko saboda abu kaza ya faru tafi ba. Kotu ba a yi mata haka. Dole akwai wasu ka'idoji da ake bi wanda shi lauya ya sani beta. Su ake bi sai sun bayu ne sannan ya kai ka'idodin suna nan barkatai ma, I don't want to say it.
Wataƙila ɗan tsaikon da aka samu wanda kai bayanin dalilan da suka janyo su, shi yasa aka samu ƙofa wasu suka dinga yin zarge-zarge kala-kala.
To kaga abin da ya ba mu mamakin nake so na faɗa. Ai kaga mutane da yawa sun koka, sun tausaya da sauransu, amma da tattausan lafazi, idan baka san abu ba to ya kamata ka tambaya kafin ka furta waɗansu abubuwa. To daga ciki abin da ya fi daga mana hankali, akwai wani bawan Allah da ya shiga wannan kafa ya yi bayanin waɗansu, na cafci kusan abubuwa guda uku ko guda huɗu. Na farko ya ce wato ita kanta ma shari'ar, bayan waɗansu lauyoyi sun zo daga Legas sun je kotun, tun daga Legas suka taso akan wannan shari'a saboda sun ji, suka je kotun, aka je aka nemi fayil ɗin ma sama ko ƙasa aka rasa. To wannan bayani ba haka yake ba, ba gaskiya ba ne. Wato binciken da muka gabatar, registry ɗin wannan kotu ba su karɓi waɗansu baƙin waɗansu lauyoyi daga wata jiha ba, kai koda daga Kano ne ma, apart from lauyoyin da suke tsayawa kes ɗin Attafari, ballantana daga wata jiha. Wannan batu ba gaskiya ba ne. Na biyu kuma cewar wato ba a ma saurare su ba, sun zo da shaidunsu ma a ji amma an ƙi a saurare su, kaga kamar an tauye masu 'yancinsu na 'yan adam. To wannan ma ba gaskiya ba ne, saboda shari'ar nan gudanawa take kamar yadda na faɗa maka. Har yanzu tukunna yanzu aka gama wato jin shaidun ɓangaren masu gabatar da ƙara, yanzu an shiga, yanzu kariya ne za a shiga, kariya za a shiga yanzu, wanda a wannan lokacin ne za a saurari ma shaidu. So kaga ba a zo gurin ba, amma kuma ya ce an riga an zo gurin. Na uku ya ce an ba wa alƙalai dama suna abin da suka ga dama. To ban san me yake nufi a nan ba, amma dai ni na san duk wanda ka gan shi akan kujerar alƙalanci ba wani individual ba ne mutane suka ba shi dama, doka ce ta ba shi dama. Yanzu ni da kai ba za mu je kawai mu zauna akan karaga mu ce mu alƙalai ba ne har mu yi shari'a. To doka ce take baiwa duk wani alƙali dama ya gabatar da shari'a, ya yi kuma abin da ya yi a bisa shari'arsa. Wanda idan a matsayinsa na ɗan adam mutumin gari ba shi da wannan damar da zai je ya yi shari'a, sai dai in ko a gidansa. To wannan kenan. Saboda haka sakamakon yawa na uku kuma na ƙarshe wanda kuma ya fi kowanne zafi, wanda kuma a kansa ne ma muka yunƙurin ɗaukar mataki, shine da ya ce yanzu in ta fito ma ba gurin da za ta zauna, gidanta ma an sai da gidan, kuɗin an je an yi amfani da shi an raba wa ma'aikatan kotu ko rijistarorin kotu, kaga a matsayin cin hanci kenan. To wannan shine muka ce mu ba za mu lamunta ba, kuma allegation ne wanda yake da ƙarfi sosai, wanda ya kamata a ce a zo a tabbatar da shi, a tabbatar da shi, a zo a tabbatar mana gaskiya ne an sai da gidan na farko kenan, gaskiya ne wannan kuɗaɗen zuwa aka yi aka ba wa ma'aikatan kotu. So wannan abun ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Na ɗayan biyu, ko da ya zo ya lashe amansa bayanan nan da ya riga ya gabatar, ya zo ya bayan tunda ya babu shakka daga baya ya ji ya gudanar da bincike ya tabbatar da gaskiyar abu, to ya zo kuma ya faɗa, ko kuma mu ɗauki mataki na shari'a, domin mun daina naɗa hannu mu bar irin waɗannan abubuwa suna gudanawa. Duk da dai mu ɓangaren mu gaskiya ba mu fiye son gwamutsa yawu da sauran al'umma da ake faɗa da duk abubuwan da ake faɗa a kan kotu ko kuma akan alƙalai ba, amma dai ya zama wajibi duk abin da yake ba na gaskiya ba mu zo mu ɗora shi akan gwadabe, domin wato rekod ɗin ya tafi kuma don mutane al'umma su fahimta su fuskanci yadda gaskiya take. Wannan shine bayani.